Sadiq, ya kamata ka ƙara bata dama ta ƙarshe.
Na gaji, Mansur, ba zan iya ɗaukan wulaƙancinta ba. Hakan ya sa na bata dama ta ƙarshe. Saboda na gaji da wulaƙancinta. Ta wannan dalilin ya sa kawai na haƙura.
Ba haka za a yi ba, Sadiq. Sadiq, ba a yaƙi da su ta ƙarfi da yaji domin shi ba ganin su ake ba. Halitta ce wacce take rayuwa cikin jini tsoka kuma mai amfani ga dukkan rayuwar ɗan adam mai rai da numfashi. Kar ka biye mata, sannan daga baya ka zo ka aikata abin da za ka yi da na sani. Sadiq, ka ba zuciyarka haƙuri domin na san akwai soyayyar ta mai zurfi a cikin zuciyarka.
Ba ta bani dama, malamin so. Ta fi so a kodayaushe ta haifar min da damuwa.
Sadiq, su mata haka suke. Suna son abu a ransu, amma za su danne abin a ransu su kasa faɗa wanda suke so. Su ta ja maka aji su nuna maka kamar ba wai yin gaske ba, kuma tana son ka fiye da yadda kake tunani. Da zarar sun rasa sai ga sun shiga tashin hankali fiye da yadda kake tunani.
Wannan shine abin da nake so ya gane, amma na ga kamar idonsa ya rufe.
Mansur, ba idonsa ne ya rufe ba, ransa ne ya ɓaci. Shi yasa yake so yanke hukunci cikin ɓacin rai.
Ba idona ba ne ya rufe, ban iya so da wasa ba ne. Shi yasa a duk lokacin da na haɗu da akasin zuciyata, nake ɗaukan hukunci mai zafi.
Ka yi haƙuri, wata rana za ka dace. Ba na so zuciyarka ta sare, Sadiq. Ka sa a zuciyarka akwai nasara.
Na gode, malamin so.
Fatan alkhairi, Sadiq. Na barka lafiya. Zan wuce. Amin. Mansur, sai zuwa jima.
Malamin so kenan, abin mamaki.
Gashi shi so ba ruwansa da yaro ko babba. Malamin so. Shi so iya sarki zuciya babu mafita. Malamin so. Malamin.